Nan ma har mata sun zo na kiwo nan, kaga dai aka watsa.
Kamar yadda doka ta ce a yi, tunda ta tsara ne yadda za a yi zaɓe, kuma mu opposition party mun bi tsarin ƙa'idoji wanda constitution ya ce na zaɓe. Kamata a ce an kawo wannan form ɗin. Duk wanda ya san zaɓe ya san ana kawo wannan form ɗin. To rashin form ɗin, kaga mutane su da kansu ke ma kansu hukunci.
To rashin kawo shi, rashin kawo fom ɗin, kuna da wani shakku ne?
Eh, muna da shakku mana, tunda mun san gwamnati yadda take, ta tashi ba hanyoyi da yawa wanda za ta iya magudi, tunda ta san hanyoyin, ko mutane sun nuna sun gaji da jama'iyyar nan ta APC, mahita kawai suke nema. Kaga ai dole ne mutane su da kansu ka yanke ma kansu hukunci, suka ce ba za su ƙara yin zaɓe sai an kawo fom. In aka kawo fom, za a ci gaba da zaɓe.
Wa polling units nawa ke akwai a Kangiwa?
Muna da polling unit guda 27, kuma duk an kai kayan zaɓe, amma dai saboda ba wannan fom ɗin, duk mun tsaye da zaɓen, mun ce kada a ƙara yi gaskiya. Dole sai an kawo waɗannan fom ɗin sannan za a ci gaba da zaɓe. Kuma mutanen unguwa da mutanen ward su suka tsaye da zaɓe, saboda ba za su yi ba, sun ce sai an kawo fom. In an kawo fom, mutane za su ci gaba da zaɓe. Ba wanda ya ce su mutane da kansu ke ma kansu hukunci. To a halin da ake ciki
ba taɓa hitowa da kayan zaɓe.
Maganar zaɓe, mu mu ji daɗin gaskiya abin da aka yi ba.
To kaman yaya?
Kamar mun hito da niyyar za mu zaɓi wanda muke so, amma tsakani ga Allah mu ba mu san yadda abin yake ba. Gaskiya mun hito kwata-kwata, duk inda muka nufa babu abin zaɓe. Da ka je za ka yi zaɓe, sai a ce a'a, kawai a bari. Duk inda muka ba mu san dalili ba.
Ba su ba ku don dalili ba?
Eh, wai saboda wai ba a kawo abin zaɓe ba.
Kayan zaɓen?
Kayan zaɓen, wai ba wai wata wai takarda ko takarda fam wai wanda ake jefawa. To mu har yanzu ba mu san abin da ake ci, kuma duk ga mutane su hito, kowa zai ba da goyon baya kan wanda yake so, amma an hana mu.
To yanzu za ku ci gaba da zama nan ku ga yadda za ta kaya ne, ko za ku ta yi?
Eh, to za mu tsaya sai mun ga abin da Har daga nan har zuwa sallah azhar, in Allah ya so ya yarda.
Har wani lokaci?
Idan an ba mu, idan ba a ba mu, kawai su dora wanda suke so su dora.
Kun yadda?
Eh, to ya za mu yi? Ai gwamnatin ta ce ba ta bace ba. In har za a yi domin Allah, ai da tun sanda aka ce za a yi da an yi, da an yi, da an ba mu haƙƙin mu talakawa. Ko ba haka ba? Cancanta aka ce, wanda duk kake buƙata shi zaka zaɓa.
Alhamdulillah, an yi zaɓe lami lafiya wurare da yawa, kuma kayan da ma ba a zata ba, mutane sun fito da yawa sun yi jefa ƙuri'a su a matsayinsu na 'yan jihar Katsina. Kudu wasu wuraren akwai bayanan cewa ba a hito sosai ba, amma a nan dai kuduwan mafi yawan wuraren da ni dai na je, mutane sun fito sosai kuma sun jefa ƙuri'unsu yadda ya kamata.
To ka gamsu da yadda aka gudanar da zaɓe kenan?
100%, saboda daga tsarin da ita hukumar zaɓe ta jiha ta da ma'aikatan wucin gadi na hukumar zaɓe da kuma jami'an tsaro da masu jefa ƙuri'a, mutane sun ba da haɗin kai, sun bi dokokin da hukumar zaɓe ta ƙasa ta ba da da ta jiha don a yi wannan zaɓe cikin nasara.
Na sani cewa a nan jihar Katsina da ake gudanar da Katsina da zaɓen nan, akwai masu buƙata ta musamman wanda su ma suna da haƙƙi su yi zaɓe. Ko sun fito zaɓe kuma an ba su damar yin zaɓe yadda ya kamata?
Da yawa, wurare da yawa, rumfuna da dama mun gansu sun fito sun jefa ƙuri'unsu, musamman saboda damar da ake ba su ta cewa ba sai sun bi layi ba lokacin da duk suka zo gurin jefa ƙuri'arsu. So da yawa sun zo kuma sun zaɓi ra'ayinsu a matsayinsu na 'yan jihar Katsina.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai. Gaskiya abin da zan iya cewa, alhamdulillahi, muna ganin nasara bisa ga wannan tsari na zaɓe. Kuma tsakani ga Allah an yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Mun zagaya mun ga sofa mutane wani wuri sun hito sosai yadda ya kamata, wani wuri kuma mutane sai a hankali. To duka wannan ya jibanci har da yanayi na azumi da ake ciki da wannan irin rana kuma da ake fama da ita. But amma dai alhamdulillahi, so far so good gaskiya.
Ka gamsu da abin da ka gani?
Alhamdulillah gaskiya.
To kamar batun jami'an tsaro, saboda dole ne ya kasance an tura jami'an tsaro wadatattu wanda za su kula da yadda zaɓen yake tafiya.
To ga yadda na gani, yadda na zagaya na gani, su ma jami'an tsaro sun yi ƙoƙari bakin nasu, saboda dukkan ruhunan da muka zagaya gwargwado babu inda muka je ba mu iske jami'an tsaro ba. So gaskiya su ma daga ɓangaren su sai mu ce sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Allah ya saka musu da alheri.
Amma kamar wasu wajajen da muka kewaya a nan cikin ƙaramar hukumar Katsina, suna kokawa da cewa duka su takardun zaɓe akwai waɗanda ba a kawo ba, wanda kuma sai da su ne za a iya bayyana wanda ya samu nasarar zaɓe. Hakan yasa dole suka dakatar da zaɓe, suka ci suka ƙi yin zaɓe sai an kawo sauran waɗannan takardun. Ko ya abin ya kasance?
To, gaskiyar magana, a kayan zaɓe ko ina an ba da su. Ina jin wasu wurare ne aka samu shortfall na me yake da suna,
Form EC.
Yawa, form EC AC8. Wasu wurare ne, ba duka ba. Kuma supervisors ɗin ne ba su riga suka kai ma a wurin wannan ba, saboda shi form ɗin, form CE, form EC8, form ne da ake amfani da shi kusan sai ƙarshen ɓangaren zaɓen. Duk sauran other component na zaɓen an baka, maimakon ka je ka fara zaɓen, tunda ana yi wannan is traditional, an shayi ana cikin zaɓen a kai masu kuma su sanya su ci gaba da abin yadda ya kamata. But amma unfortunately sai aka ce wasu sun zo saboda suna ganin ba su da nasara, sun zo da neman rigima, lalle lalle so suke sai an tada rigima. Sai suka ce ba su yarda ba sai an kawo wannan. Dalilin ne ya delaying ba a fara zaɓukan ba a wasu wuraren, har sai da aka jira aka kawo waɗannan form EC8 ɗin. But amma yanzu ina ga kaman ko ina gaskiya an kai takardun kuma an ci gaba da kaɗa ƙuri'u a dukkan sauran mazaɓu.
Alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, sunana Honorable Salisu Iro Isansi, na majalisa mai wakiltai Katsina ta Tsakiya a Abuja. A wannan rana daidai ne abin da ka faɗa, yau rana ce wadda ake gudanar da zaɓe na ƙananan hukumomi, na ciyamomi da kansiloli gaba ɗaya da muke da su. Kuma kamar yadda kake gani, ga dai zaɓe ana gudanarwa, kuma dukkan jam'iyyun adawa sun fito sun shiga cikin ainihin wannan tsari na zaɓuɓɓuka da kaga ana gudanarwa. Kuma alhamdulillah, al'umma ta ba da haɗin kai, duk da cewa wata ne na azumi wanda kaga mutane sukan samu yanayi da ɗan tsauri wajen ganin an fito. To amma gashi kuma an fito ana gudanar da zaɓuɓɓuka, kuma muna ganin ana gudanar da su cikin lumana ba tare da wata fitina ba, kuma jami'an tsaro suna kusan gudanar da ayyukansu.
Kenan ka gamsu da yadda zaɓe yake tafiya?
Alhamdulillah, kamar yadda zaɓe ke tafiya, ai ba wata abin nan, na gamsu ƙwarai ga irin yadda na ga al'amuran na tafiya, tunda ba inda muka samu wani rahoto a cikin ƙaramar hukumar mu wanda aka samu akasin abin da muke gani na gudanar da zaɓen a cikin lumana.
Ƙarfe nawa ka fara zaɓe? Sura ya sunan wannan rufai?
Su opposition parties ɗin sun ce saboda ba a kawo form ECA form ɗin nan ba.
Form
wanda ake cikawa, form ACA ɗin nan wanda ake cikawa.
ACA?
Final abin ga.
AC form. To ai ban san wanda zai ɗauka.
Which contain collection result.
Okay.
To me yasa da kuka je ɗauko kayayyakin ba ku taho da shi ba?
To ba su ba mu ba, sun su ba.
Kun fahimci babu shi, ba ku yi magana ba ne ko
Ba mu fahimta ba sai da muka zo nan. Kuma shi ya kamata a ce ya ba mu, sai ya ba mu wannan kayan gaba ki ɗaya haɗa mu da shi.
Yanzu kun tuntuɓe su can ko da za a kawo ne ko wani hali ake ciki?
Gaskiya ba mu kira kowa a waya saboda ba mu da nan ba shi. Kuma ba za mu iya barin nan ba mu tafi neman shi.
Menene ne ka suke ganin shine makasudin tsaye da zaɓe?
Saboda magana form ɗin da suka ce wanda ake rubuta final result shine da ba a kawo ba, suka ce su ba su da ba a tsaye da zaɓe. Shine abin da ya kawo matsala kenan. Amma dai dan zaɓe an fara accreditation, mun fara komi, an fara dangwala. Shine kawai abin da ya tsira. Amma komi na aiki akwai. Komi na kayan aiki akwai.
To ya aka yi ba ku zo da EC form ɗin ba?
Ba su ba mu ba.
Tun jiya?
Eh, ba su ba da da shi ba.
Ko kuma ba ku yi masu magana ba?
Eh, to ba sai ba da ba. Inda dama an ce normally in aka gama lastly, aka gama ƙarfe 3 ga lokacin da suka ba da, ana kawo kuma lastly a sa result, final result, da wanda ya ci da wanda bai ci ba, a rubuta finally a submitting. Abin da aka ce mu ake kenan, mu abin da suka gaya mu kenan.
To su masu yin zaɓe ya aka suka fahimta babu wannan fom ɗin, tunda dai ba hiddo shi ake da farko ba?
To ka san abun siyasa, tunda abu ne su yadda suka ba mu umarni haka za mu yi, yadda suka ce mana haka za mu yi. Inda sun ba mu da mazoci, inda dai komai ne daga yana sun kawo ga kayayyakin nan, ga stamp, ga komai, ga list ɗin sunayen abin da masu jefa ƙuri'a duk akwai nan. Wannan fom ne kawai da babu.
Nan mazaɓata ce.
Ka kaɗa zaɓe?
Na ma yi zaɓe a nan firamare. Mun gudanar zaɓe, alhamdulillah. Kuma mata da matasanmu da dattawanmu ana zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana. Ba tashin hankali, ba rigima, ba a tilasta ma wani ba. Ana zaɓe ne cikin kwanciyar hankali, kowa yana zaɓen ra'ayin shi, ba a tilasta ma wani dole sai ya yi kaza ba. Amma mi ga su nan kowa na gudanar da zaɓe yadda ya kamata. Idan ka tsaya ka lura, ba alamun tashin hankali, ba wani abu.
Kamar yadda aka umarce shi za a yi shi, insha Allah muna nan kanmu kanmu yadda muke san da aka yi shi za mu yi shi insha Allah. Ba wata hayaniya, babu wani magudi, kuma in ma za a yi magudi ba za mu bari ba. Eh, a yi abin lalle, in an kada mu an kada mu, in an kada ku an kada ku, shine kawai barki koko. Yawwa, gashi ne yanzu mun biyo layi, gashi muna yi, kowa da katin shi, kun ba mai da aka muku katin boge ba. Duk wanda ya zo kati wanda ba nashi ba ne ba, ba za mu taɓa yarda ba. Yawwa, idan aka yi gaban mu aka yi, an ga mu talfefa abin da aka zo da ita. Idan aka yi aka gama, za a kilga gaban mu. In an sa wata, mu ce ba mu yadda ba. In ita ce, a ɗauka a ta INEC.